والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin mu a Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ji kansa da rahama. A wannan yammaci na 14 ko 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda jiya
Mun tsaya a faɗin Allah ta'ala wala tankihul mushrikati hatta yu'minu, wanda arama ya karanta na yi tarjama, amma yau da za mu tashi ya zanto cewa mun yi ƙarin bayanin da muke so mu yi a kanta. Amma kafin nan, kwamitin tafsiri na wannan masallaci mai albarka sun bayar da sanarwa. Sanarwa ta farko, jiya da aka nemi taimako an samu kuɗi naira 34,690, wanda kuma har yanzu dai wannan ƙofa ta neman taimako tana nan ga wanda Allah maɗauki sarki ya korewa kuma yake da niyyar taimakawa. Akan namban da aka bari shine na kwamitin tafsir din. Namba account number 0054260371. Wannan shine namba account 0054260371. Account number din shine Sheikh CA C dot sai Imam Mox Tafsir. Sunan bankin kuma Unity Bank. Allah ba da ikon taimaka. Aka makalla, bismillah, wala tankul mushrik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Nam Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wala tankihul mushrikati hatta yu'min, kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatun, lallai mace wacce take mumina, wato baiwa wacce take mumina, baiwa wacce take mumina, khairun min mushrikatin, wannan tafi alkhairi sama da mushrika, walau a'jabatkum, ko da ku ita wannan mushrika din ta burge ku. Allah ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurawa ‘ya'yanku mata, ku aura musu mazaje mushrikai har sai wannan mushrikan sun yi imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala abdun mu'minun, lallai bawa mumini, khairun min mushrikin, yafi mushriki alkhairi, walau a'jabakum, ko da ku shi wannan mushrikin ya burge ku. Ula'ika yad'una ila an-nar. Allah ya ce waɗannan mushrikai suna kira ne zuwa ga wutar jahannama. Wallahu yad'u ila aljannati wal magfirati bi idni. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya wannan doka ya san ta dace da ku, saboda shi yana kira ne zuwa ga aljanna, yana kira ne zuwa ga gafararsa bi idnihi, da izninsa. Wa yubayyinu ayatihi linnas, Sannan Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane la'allahum yatadhakkarun, dan waɗannan mutanen su wasu. To idan mun kalli wannan ayar, wannan ayar tana da sababin saukarta wanda malaman tafsiri suke kawo, musamman karanta tafsirin Ma'alimut Tanzil da irin su Aljami'u li Ahkamil Qur'an da irin tafsirin Ibn Jarir tabari, za ga suna kawo wata kissa ta Marthad ibn Abi Marthad. Shi Marthad ibn Abi Marthad sunansa Kannaz ibn Hussein al-Ghanawi. To shi wannan bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa Makka daga Madina dan ya samu dama ya fito da waɗansu mutane daga cikin sahabban manzon Allah sallama zuwa garin Madina. To ya kasance kafin ya musulunta yana da wata mata, in nace mata wacce suke rayuwa ba na ba ta aure ba, mana a zamanin jahiliya musulunci bai zo ba, ba a haramta ba. To ya kasance suna zama da wannan mutumin kuma suna mu'amala ta biyan buƙatar sha'awa. To wannan a zamanin jahiliya, ita wannan matar ana kiranta Anak. Dan haka sai ya zo, sai da ta ji labarin ya zo garin Makka, sai ta zo, sai ta nemi su yi wannan mu'amala da suka saba yi da. Sai Marthad ibn Abi Marthad yake cewa innal islam harrama ma kana fil jahiliya, ai Allah ya haramta abin da muka kasance muna yi na a jahiliya na zina, yanzu tunda musulunci ya zo Allah ya hana ko mun hannu. Qalat, sai ta ce da shi to ka aure ni mana. Sai ta ce da shi ka aure ni. Sai ce a'a, ba zan aure ki ba a sai na nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Da haka sai zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nemi izinin zai aure ta. Muna gane? To da haka annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya hana shi. Fanahahu an tazawuj biha li'annahu kana musliman wa hiya mushrika. Sai manzon Allah ya hana shi ya aure ta saboda shi musulmi ne, ita kuma mushrika ce. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud, sannan yana cikin Sunan Nasa'i, yana cikin Sunan Baihaqi, wanda isnadi na wani hadisi ne sahihi. Wasu suna kawo shi a daidai faɗin Allah ta'ala: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Saboda na farko mushrika ce, na biyu kuma tana yin zina. Kaga wannan dalilan guda biyu ne da za su hana aure ta. Amma wannan babin ana amfani da wannan kissa wajen cewa ita ce dalilin saukar wannan aya. Da haka da ya zo zai aure ta sai wannan aya ta sauka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min, kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Muna gane ha? Wannan ya nuna cewa musulmi ba zai auri mace mushrika ba. Shi sa malaman tafsiri, ma'ana namiji ba zai auri mace mushrika ba, haramun ne a addinin musulunci. Kamar yadda kuma haramun ne kuma a matsayinka na uba ka aurarwa da 'yarka mutumin da yake mushriki ne. Shi shine nufin wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Wata latifa da za mu samu a nan shine, a nan da ana magana akan maza wanda za su yi aure, saboda shi namiji aurensa yana hannunsa, zai iya zuwa ya karɓo kansa aure da kansa. Muna gane ha? Shi sa Allah ce namiji saboda shi yake neman auren kansa, sai Allah ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min, kada ka auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Amma a gurin mace sai aka ce wala tunkihul mushrikina, kada wannan fi'ilin daga ankaha yunkihu, wancan kuma daga nakaha yankihu. Nakaha yayi aure, yankihu yana aure. Nan kuma ankaha ya aurar, yunkihu yana aurarwa. Kaga filin yana da bambanci saboda wancan fulasi ne, wannan kuma ruba'i ne. Muna gane ha? Wanda suka yi nahu sun gane me na faɗa, wanda kuma bai yi ba sai saurara, sai Allah ya bashi ladan sauraro. Muna gane ha?
To malamai suka ce wannan ayar ta daidai gabar take cewa wala tunkihul mushrikina, kada ku aura wa mushrikai ƴaƴanku mata. Suka ce wannan aya ce da take nuna lallai wajibi ne aure sai da waliyi. Ita mace aurar da ita ake yi, amma namiji shi yake zuwa ya aurensa. In kaga namiji ya tura wani ya je neman mai aure, to wakili ne, ba sunansa waliyi ba. Amma ita mace sunan wanda zai bayar da ita wa waliyi. Muna gane ha? Shi sa ka je gurin ɗaurin aure sai ga ce ina waliyin ango, ina waliyin amarya. To wannan kuskure ne. Ina waliyin amarya, ina ango ko wakilin ango. Allah sa mun gane. Shi sa ya inganta a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce la nikaha illa bi waliyyin, babu aure sai da waliyi. Wannan na ba da fahimta cewa in aka yi aure ba waliyi, auren bai yi ba, domin wannan ladin nafiya ce lil jins. Ita idan ta zo bayan suna fataha take masa, da aka ta kore dukkan wannan jinsin. Da aka ce la nikaha daidai yake da la ilaha. Idan ka ce la ilaha, babu wani abun bauta bisa cancanta, duk wanda aka an bauta mai bai cancanta ba. Kaga kenan duk wani abu da ake bauta, jinsin abin da ake bauta in ba Allah ba, ka kore shi, ka ce la ilaha illallah. To kamar yadda nan ma manzala sai salama ya kore duk wani aure cewa ba aure ba ne sai idan an yi shi da waliyi, ya ce la nikaha illa bi waliyi. Wannan ladin suna kiranta na ce nafiya lil jins, kore jinsin komai take. Muna gane ha? To wannan ya nuna cewa sai da waliyi. Kuma wasu ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani suna nuna cewa aure sai da waliyi. Da Allah ya ce fankihu hunna bi idni ahlihinna, kaga wannan ma yana nuna ku aure su amma da izinin ahalinsu. Waye izinin? Shine wanda zai bayar, kaga waliyi kenan. Da Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, kaga ashe su aurar da su za a yi. Ita mace sai da waliyi, amma namiji shi zai je nemi aurensa. Shi sa wancan ya ce inni uridu an unki haka idafna tayya hatayn, ya ce ina nufin na aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴa na mata guda biyu. Yana magana da Annabi Musa akan kamun kwadago na shekara 8, in ka cika shekara 10 wannan daga gare ka ne, babu laifi. Kaga ashe mata aurar da su ake yi. Ya inganta a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad, wanda hadisin Albani ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma imra'atin nukihat bi ghairi idni waliyiha fa nikahuha batil. Duk wace mace da aka je aka aurar da ita ba da izinin waliyinta ba, wannan aurenta batil, ba na gaskiya ba ne, na ƙarya ne, bai ba. Wannan auren ba za a yi lissafi da shi ba. So uku annabi ya faɗi wannan. Fa in dakhala biha fal mahru laha bima asaba minha. In a wannan auren da ba waliyi har ya je yayi kwanciya aure da ita, to ta ci sadaki, amma auren nan sai an raba shi. Muna gane? Fa in tashajaru fa sultanu waliyyu man la waliyya la. In an samu ja'in ja, ita macen ta rasa wanda zai mata walici, to sai a samu shugaba, mana mai unguwa ko dagaci ko hakimi ko sarki ko ciyaman na local government, shi ma shugaba ne. Muna gane? Ko kuma wanda shugaban ya wakilta ko wanda kotu ta wakilta. In kotu ta kalli maslaha ta ce wannan zama waliyin wancan, shikenan, tunda alƙali yana ɗaurawa. Amma sai da dalilan da an rasa wanda zai yi walicci. Muna gane ha? To kaga wannan ayat ta nuna lalle sai da waliyi, sai da waliyi za a yi aure. Dama a yi aure abubuwa ne guda biyar. Aure abubuwa ne guda biyar. Na farko suka ce a samu abin da ake kira almahallu, mahallin da za a ɗaura auren shine a samu miji da mata wanda babu wani dalili na shari'a da ya hana su auri juna. Babu dalilin, zai iya zama kala-kala, amma dai zama ba wani dalili da zai hana su auri juna. Na biyu, a samar da sadaki. Sadaki ba zai yawa ba, ba zai kaɗan ba, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam auren da ya fi albarka shine wanda aka yi shi a ƙaramin kuɗi, sadaki ɗan ƙanƙani, to wannan auren ya fi albarka. Bayan an samar da sadaki, sai a samar da siga.
Me siga? Ango ko wakilinsa zai zo gurin waliyin yarinya ya nemi auren wannan yarinyar. In ango ne kansa zai nemawa, amma in waliyi ne sai ce suna na wani, a sorry, wakili sai ce ni ne wakilin wani, ya turo ni nema masa auren wance. Ba zai ce muna neman iri ba, to neman iri kai da wa? Wannan kuskure ne. Muna neman iri kai da wa? A'a, wane ya aiko ni nema masa auren wance. Kai kuma waliyin zaka bayar ka ce ni ne wane waliyin wance, na aura wa wane wance. Muna gane ha? Shi kuma sai ce na karɓa a zimmarsa a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an samu muhalli, an samu waliyi, an samu siga, sai me? Sai sadaki. Sadaki za a iya bayar da shi yanzu, za a iya bayar da rabi a ce za a ciko, za kuma a bari za a iya cewa sai nan gaba za a bayar saboda yanzu ba hali. Ya halatta, ya halatta. Shi sa ga in an kawo sadakin an sai a ce na kadan ne ba ajalan ba, ma'ana wai ruwan kuɗi aka kawo ba bashi ba. Muna gane ha? Na biyar sai shaidu. A shaida an yi wannan auren shikenan. Ko addu'a da ake yi, wannan neman albarka ne yasa ake yin addu'a. Amma an samu waɗannan abubuwan aure kawai aure ya samu. Yanda za a samu wannan abubuwan guda biyar a tashi ba ya addu'a ba, auren yayi ko bai ba? Aure yayi, amma ana yin addu'a ne dan a nemi albarka. Ai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayi addu'a. Amma abin da aka fi so ka gaya mamaci mai aure shine Allah ya muku albarka, Allah ya sanya muku albarka, ya haɗa ku a cikin albarka, shikenan. Ba sai ka yi larabci ba, da Hausa in kai ta yi. Muna gane? To shine ma'anar wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Sai Allah ya ce ulaika yad'una ila an-nar. Su waɗannan mushrikan da kake gani da Allah ya hana ka alaka da su, to suna kira ne zuwa ga me? Suna kira ne zuwa ga wuta. Suna kira ne zuwa ga wuta. Me yasa Allah ya ce suna kira zuwa ga wuta? Saboda ita mace tana da sanyin zuciya. Muna gane? Addinin namiji addinin matarsa zai wahala 90% na mata addinin mijinsu shine akan abin da mijinsu yake na addini akan sa suke. Da Allah mun gane? 90% na mata idan yanzu ka ɗauki yarka ka je ka ba ɗan shi'a, kafin shekara ɗaya ta zama ɗan shi'a. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan wanda ya zo zai auri yarku, kun yadda da addininsa da ɗabi'arsa, halayyarsa, to ku aura masa da wuri. Amma in ba ku haka ba, takun fitnatun fil ard, za a dinga samun barna a bayan ƙasa wa fasadun, za a dinga samun fitina a bayan ƙasa wa fasadun kabir, da barna mai girma. Shi sa abin da ɗa zai iyaye su ake so su duba shine na farko su duba addininsa, yana da kyakkyawar aƙida, yana tafiya akan aƙidar da Allah yake so a tafi da ita, yana tafiya akan aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 23 yana kafa ta. Ɗaya kenan. Na biyu sai halayya. Duk aƙidarsa in halayensa ba masu kyau ba ne kar ku bashi. Dan wani lokacin zai ajiye aƙida a gefe ne ya mata rashin mutunci. Da kar ku bashi. Sai yana da kyakkyawar aƙida, sannan yana da kyakkyawar halayya. Kuma a irin wannan zamanin ba a yin suicide. Abin da nake nufi suicide, da yaro bai da sana'a sai a mai aure, saboda an san iyayensa za su kula da shi. Da yawa daga cikin manyan mu a da aure aka musu, kuma auren da aka musu kulawa aka ringa musu da shi har suka zo suka tsayu da kafarsu. Amma yanzu wannan zamanin ya wuce ko? Cashless policy. Yanzu wani lokacin ya riga ya wuce. Yanzu kai uba za ka ji tsoron ka yi wa ɗanka aure a ce kai za ka ci gaba da ɗawainiya da shi, kai ma ba gama da kan balle kai ɗawainiya da shi. To kaga a wannan lokacin sai yaro ya zama yana da aiki ko sana'ar da zai iya kulawa da yarinya. Ba wai sai yana da kuɗi ba, a'a, ya zama za a iya ci, za a iya sha, za a iya sutura daidai gwargwado. Misali yanzu azumi muke, wani zai buɗe baki yanzu a gidansa yana da mata ɗaya da 'ya'ya huɗu, kila sai ya kashe 10,000 a yau kawai.
Ya cefane da komai da komai, ya kashe 10,000 a buɗe bakin yau. Wani kuma 5 zai kashe, kuma duk kowanne ya yi. Wani kuma 3,000 zai kashe, shi ma ya yi. Wani 2 zai kashe, shi ma ya yi, don kowa gwargwadon matsayinsa. Wani ma idan ya tashi 200 zai bayar, ya ce ki yi haƙuri, yau ba kuɗi a garin nan, haka za a yi maneji kuma a yi. Babu ita ce ba ta rana, amma in dai akwai koyaya ne zai yi amfani. To ya zama yana da sana'a, ba sai lalle yana da kuɗi ba, amma ya zama yana da sana'a. Amma kuma in mai kuɗi ya zo, ga aƙida, ga halaye masu kyau, sannan ga kuɗi, to nurun ala nur. Yala ba haka ba? Misali a ce ga mai kuɗi, ga aƙida, ga hali na gari, nan kuma ga talaka, ga aƙida, ga hali na gari, to ya za a yi? Muna gane ha? Ni ma ba zan zaɓa ba, sai dai a ce yarinyar a ce ya tunda din nagari ne su, a ce yarinyar ta zaɓa. Duk wanda yarinya ta zaɓa sai a bashi. Muna gane ha? To su shi yasa Allah baya so a bayar da yarinya ga mutumin da bai da aƙida, bai da halayya, saboda su mushrikai suna kira ne zuwa ga wuta. Shi kuma Allah dai muku bayanin kar ku auri mushrikai, shi kuma yana kira ne zuwa ga aljanna da gafara da izininsa. Sai malamai suke faɗa wata magana a nan gurin, suke magana guda biyu. Wanda daga cikin malamai suka ce wannan ayar ta shafi har Yahudawa da Nasarawa, haka wasu malamai suka faɗa. Wasu malamai suka ce wannan ayar ta shafi har Yahudawa da kuma Nasarawa. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, wannan bata shafi Yahudawa da Nasara ba, domin suna da bambanci. Su ayar da ta yi magana akan Yahudawa da Nasarawa tana cikin Suratul Ma'ida. Aramma al-yawma uhilla lakum at-tayyibat.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau ne muka halatta muku dukkan daɗaɗa halattattun al'amura, abubuwa. Sai ce wa ta'amul ladina utul kitaba wa ta'amul, sai Allah ya magana akan abincin muminai da abincin Ahlul kitabi, ya ce wannan dai ya halatta a gare ku. Sannan sai ce wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. Da matan muminai sun halatta a gare ku. Muna gane ha? Matan ku sun halatta a gare, wato matan wal muhsanatu minal mu'minat, mata mu'mine sun halatta a gare ku, ku mu'mine. Kaga ɓangare na farko kenan. Sannan wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. Da mata na Ahlul kitabi, ma'ana na mata da matan waɗanda aka ba littafi kafin zuwan ku, idan kun ba su sadakin su, su ma wannan ya halatta a gare ku. Muna ganewa? Kaga farkon ayat ta faɗa biyu, abincin ku ya halatta a gare su. Yau wannan shine escaping amine dina. Abincin ku ya halatta a gare su, kamar yadda abincin su ma kuma ya halatta a gare ku in sun ambaci Allah wajen yankawa. Muna ganewa? Abincin ku ya halatta a gare su, nasu ma ya halatta a gare ku. Sannan mata mumine sun halatta a gare ku, sannan matan Ahlul kitabi ma sun halatta a gare ku idan kun ba su sadakin su.
Muna ganewa? Kuna masu nufin kamewa, ba kuna nufin ku yi zina ba ko riƙar dadaro. Almuhim a cikin nan gurin shine wannan ayar da ke cikin Suratul Ma'ida ta halatta a auri ahlul kitabi, mana ba Yahudiya ko ba Nasariya. Dalili, saboda su ma suna da littafi, kuma littafin su daga gurin Allah yake. Sannan dalili na biyu, saboda ita mace in dai tana son mijinta yanzu za ta karkato zuwa ga abin da yake so. Kaga daga Yahudanci sai su dawo musulunci, daga Kiristanci sai su dawo musulunci. Saboda wannan raunin na mace da ba za ta iya juya namiji ta dawo da shi cikin wani addini ba a galibin lokaci, wannan shi yasa aka hana a bawa mushrikai aure. Muna gane? To tambaya, mu ma za mu iya ba Ahlul kitabi? Ka samu wani Kirista ka ce tunda ba mushriki ba ne, ayin mushriki ta ce, za a iya bashi? Kaga ba za a bashi ba, saboda mace tana da rauni. Malamai suke magana ta biyu, wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar ta al-yawma uhilla lakum at-tayyibat ita ce ta shafe waccan ayar ta wala tankihul mushrikat. Amma wannan magana ce mai rauni. Ita waccan shine asali. Da haka wannan ta cikin Ma'ida, domin Bakara, Suratul Bakara surori ne da suka sauka a garin Madina, su ne na farko farkon sauka a garin Madina. Nala muna gane? Amma Suratul Ma'ida su ne suka zo surori ne na ƙarshen sauka a garin Madina. Shi sa za ga hatta ayar da aka ce an cika addini tana cikin Ma'ida. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Kaga wannan ajin ban kwana ce. To kuma dama wajen nasku ana duba wanne ne na farko, wanne ne kuma na ƙarshe. Kaga Bakara ita ce ta farko, Suratul Bakara ita ce ta farko, Suratul Ma'ida ita ce ta ƙarshe a cikin surorin da suka sauka a garin Madina. Da haka Suratul Ma'ida da haka ayat ba za wannan tana nan tana aiki akan mushrikai, ba za a aura ba. Mun fahimci wannan? Amma kuma ba ta aiki akan Ahlul kitabi saboda wannan ayar da ke cikin Suratul Ma'ida. Duk da an ce Sayyidina Umar yana hana, mun karanta ina jin je ko Sayyidina Umar ya ga wani ya aure ce ya hana shi da Ahlul kitabi, amma ya faɗi dalili shine dan kar a ki auren musulmai a je ana auren Ahlul kitabi. Amma ba haramun ba ne, wasu daga cikin sahabbai ma sun aura. Muna gane? Ba haramun ba ne. To shine ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idni. Sannan wa yubayyinu ayatihi lin-nas, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayanin ayoyinsa ga mutane la'allahum yatadhakkaruna, dan su wa'astu su tsaya akan hanyar Allah ta daidai, dan su wa'astu su tsaya akan hanyar Allah wacce ita ce za ta kai su zuwa ga gaci. Sai Allah ta'ala ya ce:
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama mana wancan bayani sai kuma ya dawo yana so ya gaya mana yadda za mu yi mu'amala da matanmu a lokacin da suke al'ada. Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka game da al'ada. Wannan zai iya ɗaukan ko da ita al'ada ko gurin al'ada. To ana tambayar ka game da shi. Qul, ga ya musu ya ma'aikin Allah, huwa adan, ai wannan abin kazanta ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata a lokacin da suke jinin al'ada, ku nisance su, kada ku ringa yin mu'amala auratayya da su. Wala taqrabuhunna hatta yatuhun, kada ku kusance su da niyyar mu'amala ta aure har sai sun yi tsarki.
Yin tsarkin su kuma shine jinin ya ɗauke su yi wanka. Sai Allah ya ce fa iza tatahharna, idan har matan nan suka samu tsarki suka yi tsarki, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, ke musu ta hanyar saduwa ta hanyar da Allah ya umarce ku da ita. Sai Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah yana son mutane masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana son mutane masu son tsarkaka. Malamai na ambata dalilin saukar wannan aya. Imamu Tabari ya ambata daga Suddi cewa wanda ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Thabit ibn Dahdah ibn Dahdah. Wasu kuma suka ce a'a, Usaid ibn Hudayr wa Abbad ibn Bashar su suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da yasa kuma suka yi wannan tambayar, Qatada da wani suna cewa annal araba fil Madina wa ma walaha, Laraba a garin Madina da wanda yake kewaye da su, to sun ɗabi'antu da wata ɗabi'a ta Banu Isra'il. Wata ɗabi'a ce ta Banu Isra'il? Shine in mace tana al'ada ba sa cin abinci tare da ita, sai dai ta ci nata ya ci nasa. Ba sa zama a guri ɗaya, sai dai tana wani ɗaki yana wani ɗaki. Kai a cikin al'ummomin baya ma akwai mutanen ɗan mace tana al'ada bayan gari suke kaita, wanda zai kai mata abinci sai ya toshe hancinsa da kunnuwansa da auduga, sannan zai je kai masa, wai kazanta ce, kar ka je ka ɗauki cuta. To lokacin da Yahudawa suke yin wannan, Banu Isra'il suke yin wannan, shine wannan ayar ta sauka. Muna gane ha? Haka Mujahid ibn Jabr yake cewa sun kasance suna nisantan matansu a lokacin da suke al'ada. Su Yahudawa in mace tana al'ada sai su daina saduwa da ita ta inda take yin al'ada din, sai su koma suna saduwa da ita ta dubararta. Haka Mujahid ya ce. To shi kuma ya ce wannan shine dalilin saukar aya. Amma hadisi sahihi cikin sunan, cikin Sahih Muslim, hadisi sahihi cikin Sahih Muslim da Musnad na Imam Ahmad daga Anas dan Malik. Muna gane ha? Ya daga Anas, hadisin Anas dan Malik cikin Muslim da Musnad na Imam Ahmad ya ba mu haske akan me dalilin saukar wannan aya. Wancan magana ce ta Katada, wancan magana ce kuma ta Mujahid, wanda su kuma almajirai ne na sahabbai. Kaga ba sa nan lokacin da ake yin wahayi, ba sa nan lokacin da annabi yayi bayani. Amma Anas khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rawaito mana riwaya sahihiya take nuna dalilin saukar wannan aya. Yace annal Yahuda kanu idha habatil mar'a, Yahuda sun kasance a cikin su umma tana al'ada, lam yu'akiluha wa lam yujami'uha, lam yu'akiluha wa lam yujami'uha, ba sa cin abinci tare da ita ko ba sa tarayya tare da ita fil biyuti, ba wani jima'i ba, a'a, ba sa zama a cikin gida ɗaya tare. Fasa'ala ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam annabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai suka tambaye shi, ya wannan abin da Yahuda suke yi daidai ne? Kaga wannan ya dace da abin da shi Katada ya faɗa. To wannan abin da suke yi daidai ne shine sai Allah ya saukar da wannan aya, yace wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayarka game da al'ada ɗin kanta ko kuma gurin al'ada ɗin, shine inda mata suke yin al'ada ɗin. Sai Allah ce qul huwa adhan, ka gaya musu wannan al'adar ko gurin al'adar kazanta ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata a lokacin da suke yin al'ada. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Da saukar wannan ayar ya ce ku ringa yin komai da matan ku banda saduwa in suna al'ada. In matarka tana al'ada ba abin da ba za ka yi da ita ba. Za ku kwanta tare, za ku ci tare, za ku sha tare, za ku yi wanka tare, za ku lulluɓa mayafi ɗaya tare, duk wannan babu laifi a ciki. Abin da yake laifi shine ka sadu da ita a lokacin da take yin al'ada. Muna gane ha? To shine Allah madaukin sarki ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce idan wato ya ce kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. Kuma idan sun yi tsarki, to sai ku zo musu ta inda Allah maɗaukin sarki ya umarce ku. Da haka da Allah ya ce kul huwa adan, cewa wannan gurin ƙazanta ne. To wannan shine abin da ake nufi, gurin ƙazanta ne. Ba ana nufin wani abu na daban ba. Duk da ga kalmar ƙazanta ayi abin da zai cuce ka akan hanya ma an kira shi da adha. Mutum ya zanto cewa ma ka yi sadaka, ka ringa faɗa wanda ka ba sadakan maganganun da ba zai ji daɗi ba, shi ma wannan an kira shi da adha. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Haka mutum ya zo ya ringa gaggaya maganganun da ba za ka ji daɗi ba, an kira shi da adha. Lan yadurrukum illa adha. Amma na gurin abin da ake nufi, ana nufin ƙazanta. To wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Addinin musulunci ya haramta mutum ya sadu da matarsa ta dubura, domin su Yahuda haka suke yi. In matarsa tana al'ada sai su ce kazanta ne, amma sai su sadu da ita ta dubura. Muna ganewa? Wanda addinin musulunci ya zo ce wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, kuma haramun ne, Allah kuma ya hana. Muna ganewa? Allah ya hana mutum ya sadu da matarsa ta dubura, amma ya halatta ya yi komai da ita a lokacin da take al'ada. To shine ma'anar fa iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Sai ce inna Allah yuhibbu tawwabin. Lalle Allah madaukin sarki yana son mutane da suke yawan tuba. Tuba abu ne mai kyau. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba da tuba da istighfari wajen abubuwan da suke jawo wa ɗan adam arziki, wajen abubuwan da suke jawo ɗan adam rayuwa mai kyau. Shi sa wani gurin ya ce wa anistaghfiru rabbakum arama.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Daidai ka karanta ba arama.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku nemi gafarar ubangijin ku, ku tuba zuwa gare shi. Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Zai jiyar da ku jin daɗi kyakkyawa zuwa wani ajali ambatacce, shine lokacin da za ku mutu. Sannan wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Zai bayar da falala ga dukkan wanda yake da ita. To kaga wannan istighfari a tuba shi yake jawo. A gaba sai ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ya ku mutane na, ku tuba zuwa ga Allah, sannan ku nemi gafarar Ubangiji, ku tuba zuwa gare shi. In kun yi wannan, Allah zai saukar muku da albarka. Yursili samaa alaikum midarara. Allah zai zo muku da mamakon ruwa. Bayan Allah ba ku mamakon ruwa kuma, wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi, kar ku juya baya kuna masu saba ma Allah. Shi yasa Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Lalle Allah yana son mutane masu yawan tuba, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yake son mutane masu tsarkaka. Muna gane ha? Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce nisa'ukum harsul lakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan haramcin saduwa da mata a lokacin da suke al'ada. To kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya shiryar da mu hanyar da za mu bi mu yi mu'amala da matanmu, don ya zanto cewa mun yi mu'amala ta hanyar da za mu samu lada. Don ya inganta hadisi, manzon Allah ya ce wa fi bud'i ahdikum sadaqa, ɗayan ku ya sadu da iyalinsa ma lada ne. Wani sahabi ya ce a ya'tiya ahduna shahwatahu wa yakunu lahu ajr? Yanzu ya ma'aikin Allah, mutum ya je ya biya buƙatar sha'awar sai ya sadu da iyalinsa ya ji daɗi, kuma a ce za a ba shi lada? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aytum law wada'aha fil harami akana alayhi wizr? Ya kuke gani a ce wani mutum ya ɗauki al'aurarsa ya je ya zina da ita a wajen haramu, ya sa ta a gurin haramu, zai samu zunubi ko ba zai samu ba? Zai samu. To wanda ya je mata hanyar aure shi kuma zai samu lada. Muna gane ha? Allah ya samu dace. Allah ce nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Allah ce matan ku gonaki ne a gare ku, ku zai kewa gonakin ku ta inda kuka ga dama. Sai Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da wani abu li anfusikum dan amfanuwar kanku. Wattaqullaha, ku tsoron Allah, wa alamu, ku sani annakum mulaqu, lalle ku wataran za ku gamu da Allah. Komai daren dadewa wataran sai ka je ka gamu da Allah. Amma sai ce wa bashiril mu'minin, ku yi mu'mini bushara. Saboda me? Saboda kyakkyawan sakamakon da za su samu a gurin Allah. Imam Muslim, a Imam Bukhari a kitabu tafsir, a babin da ke magana akan nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, da Imam Muslim a cikin kitabun nikah, da kuma Imam Abu Dawud a cikin kitabun nikah, da Imam Tirmidhi a cikin kitabun tafsir, da Ibn Majah a cikin kitabun nikah, sun ruwaito hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda. Jabir yake cewa kanatil yahudu taqul, Yahuda sun kasance suna cewa idza ata ar-rajulu imra'atahu min dubriha fi qubliha kana al-waladu ahwal. Yahuda suke cewa idan mutum ya sadu da matarsa ta baya, amma ta wurin da ake saduwa da su, ba ta dubura ba. Muna gane? Idan mace ta juya baya, namijinta ya zo ta baya ya sadu da ita ta farjinta ba ta duburarta ba, Yahuda suka ce idan mutum ya yi wannan ana haifar ɗahara da garki. To wannan dalilin sai sa wannan aya ta sauka. Allah ce nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Matan ku gonaki ne a gare ku, ku sai ke gonakin ku ta inda kuka ga dama. Abinda ake nufi ta inda kuka ga dama, duk wani nau'i na jima'i da za ku yi ya halatta ku yi, matuƙar ba ta dubura ba ne, matuƙar ta wurin da ake saduwa da su ne. Ina fata an gane. Wannan yana magana ne akan yadda za ku ringa nau'anta kwanciya aure. To shine wannan ayar ta sauka. Idan mun kalli hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud da Sunan al-Baihaqi, hadisin da Albani ya inganta a cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, yake cewa inna ibn Umar wallahu yaghfiru lahu wahim. Lalle Abdullahi dan Umar, Allah gafarta masa, yayi wahami. Yace waɗansu mutane ne a garin Madina wanda su kuma suna bauta ne na gumaka, tare da wasu mutane daga cikin Yahudawa wanda suke Ahlul kitabi. To su kuma suna ganin cewa kamar waɗannan Yahudawan sun fi su falala ta ilimi, da haka suke koyi da su a cikin waɗansu al'amara. Wa kana min amri ahlil kitab, iya daga cikin al'amarin ahlul kitab, Allah ya'tu nisa illa ala harf, wa dhalika astaru ma takunu al-mar'a. Su suna ganin wannan Yahudawan ba za su sadu da mace ba sai lokacin da take rigingine. Su suna ganin wannan ya fi bayar da sutura. Muna gane wannan kuma ya fi bayar da sutura, mana ya fi suturtawa yadda suke gani. Fakana hadha alhayy min al-ansar qad akhadhu bidhalika min fi'lihim. To yadda wannan Yahudawan suke, su ma Nasarawa sai suka koya. Wa kana hadha alhayy min Quraish yashrahuna an-nisaa sharha.
Amma su mutanen Madina, mutanen Makka, su sun kasance suna saduwa da matansu, suna iya juya su su sadu da su ta baya amma ta farji. Muna gane wannan yasa mutanen Madina suke inkarin wannan. Shine sai Allah maɗaukin sarki saukar da fa'atu harthakum annashi'tum, ku zawa ku zaikewa wato gonar ku ta inda kuka dama. Muna gane idan mun kalli hadisin da ya zo kuma cikin Sunan Tirmidhi, cikin Kitabut Tafsir da kuma Musnad na Imam Ahmad, wanda hadisi ne hasan, yake cewa ja'a da hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce ja'a Umar ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal, Umar ya zo gurin manzo Allah sama sai ya ce ya Rasulullahi halakt, ya ma'aikin Allah na halaka. Qala wa ma ahlakak, me ya halakar da kai? Yace hawaltu rahli al-laila, na juya abin hawa na jiya da daddare. Falam yarudda alai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'a, sai manzon Allah ya zanto bai mai raddi ba. Me juyawa? Normally idan za a yi mu'amala da mace kila tana rigingine, amma shi kuma sai juya ta ya sadu da ita ta baya, sai yake ganin kamar ya halaka, kamar yadda wannan hadisin ya ce. Muna gane fa auha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, sai aka saukar da wannan ayar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Da haka manzon Allah sallama ce iqbil wa adbir wattaqi dubra wal haida. Manzon Allah ya ce kaga ko tana riginginen ka sadu da ita ta gaba ko kuma ta baya, abu biyu ne ba a yadda ka je ka sadu da ita a cikinsa ba, shine addubur, kar ka sadu da ita dubura, wannan haramun ne. Sannan kuma kar ka sadu da ita a lokacin da take al'ada. Da haka kake nan nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, shine duk wani style da zaka yi wajen ka sadu da iyalinka wannan babu laifi, matuƙar ba ta dubura zaka zo ka sadu da ita ba, matuƙar ba zaka sadu da ita ba ne a lokacin take yin al'ada. Shi yasa ya inganta a cikin Sunan Ibn Majah da kuma Musnad na Imam Ahmad da Sunan Al-Baihaqi, hadisin da Albani ya sa shi a cikin littafin Irwa'ul Ghalil. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas inna Allah la yastahyi min al-haq, ya ku mutane Allah baya jin kunyar yayi bayanin gaskiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'tun nisaa fi a'jazihinna, kada ku sadu da matanku ta duburarsu. Muna gane wannan haramun ne, wannan haramun ne. Haka an rawaito irin wannan hadisin daga Talq, daga Ali ibn Talq, da kuma haka an rawaito ta hanyar Abu Hurairah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata imra'atan fi duburaha lam yanzur Allah ta'ala ilaihi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya je ya sadu da iyalinsa ta dubura a ranar alkiyama Allah ba zai kalle shi ba, ba ruwan Allah da shi. Naka saduwa da iyali ta dubura haramun ne. Shine nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Sai Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da wani abu dan amfanuwar kanku. Malaman tafsiri sai da suka yi wannan gaba fassara guda biyar. Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da cewa wa qaddimu li anfusikum, abin da ake nufi da shi qaddimu li anfusikum at-ta'ata wal amal salih, ku ringa gabatarwa da kanku da'a da ayyuka na gari. Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi wa qaddimu li anfusikum shine ma'ana ku nemi ‘ya'ya da zurriya ta hanyar saduwa da iyalinku, shine ma'anar wa qaddimu li anfusikum. Muna gane ha? Wasu kuma daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi wa qaddimu li anfusikum, ai sai ka yi aure ne zaka haifi ‘ya'ya har a samu wasu daga ciki su rasu. Nala muna gane ha? Sai suka ce abin da ake nufi ku ringa haihuwar ‘ya'ya har a samu wasu su rasu don su rage muku, don su zama garkuwar ku daga shiga cikin wutar jahannama. Har malamai na kafa hujja da wani hadisi wanda hadisi ne sahihi, iya cikin Bukhari da Muslim da kuma Tirmidhi. Hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzala ya ce man qaddama thalathatan min alwalid lam yablugh al-hinsa lam tamassuhu an-nar illa tahillat al-qasm. Duk mutumin da ya gabatar da 'ya'yansa guda uku, mana 'ya'yansa suka rasu uku kafin su balaga, To wannan wuta ba za ta taba shi ba, sai dai abin da rantsuwa za ta kwance masa. Kila ka ɗan yi wani laifi, sai an sa ka ɗan wanke ka a dawo da kai, amma dai kai ɗan aljanna ne. Shi kuma Abdullahi dan Abbas da ya tashi fasarawa ya ce da Allah ya ce muku wa qaddimu li anfusikum, abin da yake nufi shine wa qaddimu dhikrallahi inda aljima', ku gabatar da ambatan Allah a lokacin da za ku sadu da iyalinku. Kawai kar ku je kawai kuna zuwa kawai ku faɗa mata. Manzala sallama ya faɗa cikin ingantaccen hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim da wasu daga cikin malaman tafsiri a malaman hadisi da kuma Musnad na Imam Ahmad, ya ce law anna ahadakum idza ata imra'ata, da a ce ɗayan ku idan zai zo ya sadu da iyalinsa, kala zai ce bismillah, ina farawa da sunan Allah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ya Ubangiji, ka raba mu da shaidan, sannan kuma ka raba abin da zaka azurta mu ma da shaidan. Manzo Allah ya ce idan aka haifar wa da mutum, Allah ya kaddara a wannan saduwar da kai wannan addu'ar ciki ya shiga, to idan aka haife shi lam yadurruhu shaytanun abada, ba wani shaidan da zai cuce shi har abada. Addu'ar shine bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Wannan shi ake fara gabatarwa. To Abdullahi dan Abbas sai yake cewa to ku gabatar da wani zikiri, ku gabatar da zikiri, ma'ana shine wannan addu'a. Ina jin magana ta biyar da malamai, waɗansu daga cikin malamai suka shine wa qaddimu li anfusikum, suka ce ayat tana nuni ne akan cewa idan ka je mu'amala da iyalinka ka ɗan gabatar da wasanni, ba kawai ka je kawai ka faɗa ba. Muna gane? Saboda so da shi Bahaushe abin da ya ɗauki aure kawai shine jin daɗin aure shine kawai jima'i, ba shi ba ne. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada, wanda ya kuskure kuma Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.